Madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi, daren da muke karanta ɗaya daga cikin littattafai biyu, ko dai Sahihu Muslim ko kuma Sirajus Salik. Muna fata Allah ya karɓa mana ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Muna wannan karatu a masallacin Juma'a na Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da ke Gombe Line a birnin Gombe a jihar Gombe, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ji kan malam, Allah ya kai rahama kabarinsa, magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya sa sun huta. Muna ƙara addu'a ga jagoran wannan ƙungiya, a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir. Muna ƙara addu'a Allah ya yi masa taimako da gudunmawa da kariya, ya taimaki dukkan mataimakansa masu taimakawa wannan aiki da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayi, masu taimakawa da shawarwari. Mataimakinsa na da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, mataimakinsa na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, muftin agaji. Muna addu'a ga jagoran ƙungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansa, shugaban agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansa gaba ɗaya, da sakatarori da kwamitoci daban-daban na wannan aiki. Muna addu'a Allah ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ba mu ikon faɗar daidai, Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna, na hannuwa Allah shi ba mu ikon hannuwa gwargwadon yadda ya hana mu. To muna cikin wannan littafi Sirajus Salik, kuma a babin azumi mun karanto baitoci da dama har muka kai ga inda aka ce akwai wasu abubuwa waɗanda in sun samu mai azumi to ba ramuko a kansa balle kafara. Ya ce wala qada fi ghalibin min madhi, babu ramuko akan rinjayar da mazi yayi wa mutum, ba shi ya nemo shi ba, wannan ba ramuko. Aw qai'in aw min bilghamin aw manyi, haka kuma amai ko kuma kaki ko maniyi da ba shi yayi sanadin zuwan waɗannan ba, to babu ramuko a kansa. Wala zubabi ghabratin dariqi, haka wato kuda wanda ya rinjaye ya shiga bakin mutum har ya haɗiye, ko wasu ƙwari dai masu ƙananan da za su iya zuwa mutum bai sani ba su shiga makoshinsa. Ya ce gabratar ɗariƙi ko gabratar ɗariƙi, ƙurar hanya haka ita da larura kana kan hanya ko sana'a ko gidanka da sauransu, ƙura tana tashi za ta shiga har makoshinka, wani lokaci in kai kaki sai ka ganta, to wannan ba komai. Aw sani'i jibsin, mai aikin jibs, duk wani gari wanda yake ake amfani da shi ko wurin tono shi wanda zai iya shiga makoshin mutum. Awi dari awi daqiqi, ko kuma masu injin nika, masu amfani da gari, duk wannan ba komai. Ina ganin muka tsaya yawwa, kamar muraja'a kenan ko. Wa khamsatun fi amdiha tukaffiru illa bi ta'wilin qaribin yu'dharu. Yace khamsatun, abu biyar, tukaffiru, kai mai karatu da mai sauraron karatu in suka same ka kana yin kafara.
Fi amdiha, amma in ka yi su da gangan. Illa bi tawilin qaribin yu'zaru, sai dai da tawili na kusa, to ana maka uzuri. Za mu faɗi menene tawili na kusa. Ina fata an gane. Akwai ta'awilun qaribun, akwai ta'awilun ba'id. Tawili qaribi, in mutum ya sha saboda shi, to ba zai kafara ba, sai ramuko. Amma tawili ba'idi, idan mutum ya sha saboda shi, sai yayi ramuko, sai yayi kafara. Fi Ramadana qattu bi ikhtiyari farafuhu niyyata bin nahari. Yace fi Ramadana, amma a cikin Ramadan ne ake maganan nan, banda wanda yake ramukon Ramadana a wani wata daban. Qattu shi kadai ne bi ikhtiyari, kuma sannan mutumin ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abu biyar da son ransa, shi ya zaɓi aikatawar, bi ikhtiyar, banda wanda aka tilasta shi ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan biyar, babu kafara a kansa in tilasta shi aka yi, bi ikhtiyari. Farabuhun niyyata bin nahari, kaman ya ɗauke niyyarsa da rana, yana cikin azumi sai ce na fasa, ya ɗauke niyyar da ya yi, wannan ya ɓata azumi, kaman ya ci abinci kenan. Kun gane jama'a? Aw akalan aw shurban bi famin amda, aw min jima'in aw maniyin qasda. Aw aklan, ko mutum ya ci abinci da gangan, aw shurban, ko ya sha abin sha da gangan, amdan, bi famin, bi famin amdan, ya sa a baki da gangan ya ci, ko ya sa a baki da gangan ya sha, sai ya yi kafara. Ina fata an gane wannan. Wannan ita ce tafiyar Malikiya. Za mu ƙara bayani akai insha Allah. Aw min jima'in, ko kuma mutum kawai yayi jima'i da matarsa da rana da gangan, ba da mantuwa ba, ba da wani ne ya tilasta shi ba, da son sanan ma. An gane ko? Aw maniyin, ko kuma ba saduwa da iyalin ba ne, maniyin ya fitar ta hanyar jawo fitar da maniyin da kansa, ko ya yi ta wasa da al'aurarsa har maniyi ya fita, ko kuma ya ta wasa da iyalinsa har maniyi ya fita, da duk abubuwan da suke fidda maniyi, ko da ba saduwar ba ne. Ƙasda, kuma da nufi yayi, da nufi. Kun gane jama'a? Wahaya ala takhyiri imma adda 60 miskinan likulli mudda. Wahaya, ita kafaran nan da za a yi, tukaffiru, ya ayyuhal qari'u was-sami' wal mustami'. Wahaya ala takhyiri, ita kafarar tana nan an ba da zaɓi. Mun gane jama'a? Imma adda, ko dai ya ba da muddan, zai ci a ƙarshe, ko dai ya ba da muddan, mudu guda, likulli miskinin, ga kowane miskini. Shine abu na kafara na farko da aka fara ambata. Aw sama shahraini wala an nasaqa, aw mu'minan riqqan saliman ataqa. Yace aw sama shahraini wala an nasaqa, ko kuma yayi azumi wata biyu wala'an a jere, Nasaqa, a ɗamfare da juna, daga wannan sai wannan. Aw mu'minan riqqan saliman ataqa, ko kuma ataqa, ya yanta mu'minan, mumini, riqqan, bawa, saliman, mai lafiya. Aw ataqa riqqan salima, ko ya yanta bawa kubutacce daga aibi. Ga sharhin kamar haka: wa khamsatan fi amdiha tukaffiru. Kun ga gun namba na biyu, ai annal kafarata, ita kafara, talzamu, tana lizimta ne, fi khamsati ashiya'a, a abubuwa guda biyar. In mai azumi ya aikata ɗaya daga cikinsu ko dukansu, sai ya yi kafara. Idza fu'ilat amdan, in aka aikata su da gangan, ma'a wujubil qada'i, tare da wajibcin ramuko, sai an yi kafara kuma. Illa bi tawilin qaribin yu'dharu, sai dai ga tawili makusaci ana yi masa uzuri. Wa annal kafarata ma'a alqada'i wajibatun fi fi'li wahidin min al-khamsati al-ati tafsiluha. Kafara ta wajaba akan abubuwa guda biyar waɗanda bayaninsu dalla-dalla zai zo. Amdan, ya aikata da gangan, illa idza kana al-fitru amdan, sai dai idan karyawar da gangan hasala, ya faru ne, minhu, da gare shi, bi sababi tawilin qaribin, saboda fassara makusaciya, fal qada'u faqat. Idan tawili qaribi ne, ramuko kawai, ba kafara. Wa tawilu, abinda ake cewa tawili anan, sarful lafzi, a wato karkata lafazi, an zahirihi, daga zahirinsa, limujibin, saboda wani abu mai wajabta wannan abin. Wa qarinuhu ma zahara mujib ko wa qarinuhu ma zahara mujibuhu, wato tawili qaribi abin da yake wajabta abin da ya bayyana a fili. Wastadalla ila dalilin, kuma wastanada ila dalilin, kuma ya dogara da wani dalili. Wa ba'iduhu, tawili mai nisa, ma khafiya mujibuhu, abin da ya wajabta shi ya buya, walam yastanid ila dalilin, bai dogara da wani dalili ba. Fatawilul qaribu yujibu alqada'a faqat, tawili qaribi ya wajabta ramuko ne kawai. Li'anna sahibahu, domin mai tawili qaribi, mulhaqun bi ahli al'adari, shi an riskar da shi daga masu uzuri. Shi ma uzuri ne, kamar wanda bai da lafiya sai ya sha azumi ɗaya zai rama. To shi ma mai tawili qaribi in ya sha azumi ɗaya zai rama. An gane ku? Al-musqita lil kaffara, wato masu uzuri, uzurin da yake sarayar da kafara. Kama qala, kamar mutum ya ce, illa bi tawilin, na'am, kama qala, kamar yadda ya ce, illa bi tawilin qaribin yu'zaru, a can abaiti. Faman ra'a hilala shawwalin, ga misali, wanda ya ga watan Shawwal naharan, da rana, fa afṭara mu'awwalan, sai ya sha ruwa yana tawilin cewa ai dama Ramadana ake yi wa azumi, yanzu ga Shawwal, tunda na ga Shawwal to ba Ramadana kuma. Kaga tawilin sa karibi ne ko? Ko ba haka bane? Yawa mu'awwalan jawaza fitrihi, yana mai tawilin halatta cin abinci in an ga Shawwal. Aw qadima min safarihi, ko wanda ya dawo daga tafiyarsa, qabla al-fajr, kafin al-fajr ya fito, fa asbaha muftira, sai ya wayi gari yana cin abinci. Ya kamata an ce ai mai tafiya ya halatta ya sha azumi ko? Ya kwana yana tafiya, Ai akwai wahala ko? Da ya dawo gida, ya iso gida kafin alfijir ya fito, ya waje bai ɗau niyyar azumi. Sai ce tunda na kwana ina tafiya, ai mai tafiya zai iya azumi. To ya manta cewa alfijir bai fito ba, alfijir bai same shi yana tafiyar ba. Aw safara duna masafatil qasri, ko kuma yayi tafiyar da ta kai kasaru, fa afṭara, ko sai yayi duna al-qasri, ko duna masafatil qasri, ka wato tafiyar da bata kai kasaru ba, fa afṭara, sai ce ai shi an ce mai tafiya duk zai sha azumi. Ya manta maganar iyakar tafiyar sai ta kai kasaru. Kaga ai akwai hukuncin ko, amma ya kaucewa dalilin ne, ya kaucewa dalilin ne. Fa afṭara aw hatta jama fa afṭara, ko kuma yayi tawilin hadisin nan da yake cewa laqad afṭara man ihtajama, wanda yayi ƙaho to ya karya azumi. Saboda haka da yayi ƙaho kawai sai ya ci kama cin abinci abinsa. Kaga wannan ma ai akwai maganar. Fala kafarata alaihi fi hadhihi suwar, ba kafara a kansa waɗannan surori, wato waɗannan kamanni duka. Idan idza afṭara mu'awwalan jawaza fidrihi, idan fa ya karya azumin ne ko ya ci abincin ne yana mai tawilin halatta cin. Walai kenan ba wanda ya ci aka ce me yasa aka ci, ya ce haka kawai, ya ce ina da dalili a kaza kaza an ce kaza, ya ce wayyo dalilin yana nan amma ka kauce wa fahimtar. Saboda haka cewa dalilin yana nan ya sa ba zai kafara ba, amma zai rama azumi guda. Ina fata ana ganewa. Walaysa alaihi illa alqada'u faqat, ba komai akan sa sai ramuko kawai. Liqurbi tawilihi, saboda tawilin sa makusanci ne, wastinadihi ala ma thabata kitaban aw sunnatan, da kuma ya dogara da abin da ya tabbata a Qur'ani ko a hadisi. Akwai abin amma ya kaucewa fahimtar ne. Jawaz ko ina ne fa li'anna sahibahu, ko ba shi ba ne, ina ne, na'am, kitaban wa sunna, aw walau lam yakun muhkaman, ko da ba muhkami ba ne dai akwai. Wa amma sahibu ta'wil al-ba'idi, amma mai tawili mai nisa, fa alaihi al-qada'u wal kafara, an tilasta masa yin ramuko da kafara. An gane ko? Li khafa'i sababi fitrihi, saboda dalilin ɓuyan, wato dalilin shan ruwansa ko cin abincinsa, wa adam istinadihi ila dalilin, shi wannan gaba ɗaya ba shi da dalilin. Wa misaluhu man ra'a hilal Ramadan, wanda ya ga watan Ramadan, wa lam yuqbal minhu al-hakim, wa lam yuqbal inda al-hakimi, ba a karɓi labarinsa ba a wurin mai karɓar labari, sarkin gari ne ko kuma jagoran al'umma. Li'adami adalatihi, saboda rashin adalarsa. Ya ce ya ga watan Ramadan, aka je ya yi bayani ma mai gari, aka nemo shaidu a wanda za su tabbatar da a gaskiyarsa ko rashin gaskiyarsa, ko adalarsa ko rashin adalarsa, suka ce ba adali ba ne. Au kana adlan, ko kuma adalin ne, walam yujad ghayruhu, ba a samu wani na biyu ba, li yahkum al-hakim bi wujubi as-sawmi, ba a samu na biyu ba, dan dama adalai ne aka ce, to ba a samu na biyu ba, balle hakimi mai hukunci ya hada shaidar wannan da wancan ya ce biyu kenan. Bi sababi ru'yatihi, saboda dalilin ganin watan wancan, ma al-adl al-awwal, a hada da adalin farko, a hada da na biyu. Fa asbaha muftiran, kawai sai ya kama cin abinci. Shi fa ya tabbatar ya gani. Zannan, yana mai zaton annahu la yalzamuhu sawmu, azumi bai lizimce shi ba, bi ru'yatihi li nafsihi, li ru'yati nafsihi, saboda ganin karan kansa shi kadai. Aw kanat ta'atihi al-humma, wancan an gama da shi kenan. Kenan wannan tawilin sa mai nisa ne.
Idan ka ce idan ka ga wata ba a karɓi shaidar ka ba saboda rashin adalci, ko kuma kai kaɗai ne ba a samu na biyu ba, kai wajibi ne akan ka kai azumi. Ina fata an gane. Idan kai tawilin cewa ba za ka yi azumi ba, to ka sha kafara. Aw kanat ta'tihi al-humma fi kulli al-ithnain aw al-thulatha, fi yawm al-ithnain aw al-thulatha, ko kuma wanda ya saba kowace Litinin ko Talata zazzaɓi na lulluɓe shi. Masalan, ga misali, ya tsarru ma'ahu lil fitri, yana buƙatar da shi ya ci abinci dole. Fa afṭara qabla an tusibahu, kafin ya ce ai ni na sani kowace Litinin sai na yi zazzaɓi. Kawai cikin dare ce ba gobe Litinin ba, ka ce gobe Litinin, sai ce ba ranar zazzaɓi na kenan. Sai ce shi ba zai ɗau azumin ba tunda ya ranar Litinin yana zazzaɓi kowace rana ya kaddara. Aw kanat almar'atu tuhidu fi al-yawm ar-rabi' aw wal khamis min shahrin min ash-shahri fa asbahat muftiratan, ko kuma matar da ta saba cewa ta san kowane ranar 4 ga wata ko ranar 5 ga wata tana yin haila, aka ce gobe 4 ga wata, ta ce a in dai ranar 4 ga wata ce, to dama ina yin haila, saboda haka ma bari kawai in ki ɗaukar azumi. Tana tsammanin haila. Ba a ƙin ɗaukar azumi da tsammani, sai abin da aka tabbatar. Sai ta wayi gari tana mai cin abinci qabla nuzulil haidi biha, kafin hailar ta zo mata. Fal kafaratu lazimatun ma'al qada'i, kafara wajibi ce tare da ramuko, fi jami'i hadhihi suwar, cikin dukkan waɗannan kamanni da aka ambata, li bu'd ta'wili kama alimta, saboda tawilin yayi nisa kamar yadda ka sani. Da ya ce maka fi Ramadana qattu bi ikhtiyari, ya ce fi Ramadana qattu bi ikhtiyari, ay luzumul kafarati bi fi'l al umur al atiya amdan mashrutun bi shartaini. Kafara ta lizumci mutum dan ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da muka ambata, an sharɗanta masa sharaɗi guda biyu. Al'awwal, na ɗaya, an yakuna fi shahri Ramadana khassatan duna ghairihi, sai a watan Ramadan, banda yana wani ramuko a wani wata. Kaga wannan azumin Ramadana yake ramawa, amma ba a cikin Ramadana ba, saboda haka babu alfarmar watan Ramadan. Duna ghairihi fi min as-sawm al-wajibi, ko da azumin na wajibi ne, kal kafarat, ko ila azumin kafara, sai wannan abu, sai aikata wannan abu, to babu kafara a kansa. Aw al-qada, ko yana rama Ramadan, aw an-nazar, ko kuma yana azumin bakance. Li'anna sawm Ramadan min qawa'id al-islami, domin shi azumin Ramadan yana cikin rukunan musulunci biyar. Wasani, sharadi na biyu, an yakuna al-muftiru ikhtiyaran ma'a dhikri, da son sa ya karya, ba wani azzalimi ne ya zo ya ce masa idan baka karya azumi ba sai na yi maka kaza, ya ambaci muyagun ayyuka ya ce zai masa in bai karya azumi ba. Wannan in ya karya ba kafara a kansa, sai dai ya rama azumi ɗaya. Ma'a zikiri, kuma tare da ya tuna, ba mantuwa yayi ya sha ba. Wanda yayi mantuwa ya sha, ramuko ne kawai, ba kafara. Fala kafarata ala mukrahin, ba kafara akan wanda aka tilasta ya karya azumi, wala ala nasin, kuma ba kafara akan wanda ya manta ya ci abinci a Ramadan, sai dai ramuko. Farafuhu, zai ce rafa'atu, sai ku gyara rafuhu din shi yafi. Wa rafu'uhu niyyata bin nahari, haka ya ɗauke niyyar azumin da ya ɗau azumi da asuba, kawai rana to alfijir ya fito, kawai sai ya ce ya ɗauke niyyar da yayi, ya fasa azumin kenan ko. Ai fa ahadul khamsatil mujiba lil kafara ma'a al qada'i, biyar da suka wajaba ai musu kafara tare da ramuko: rafu'un niyyati saumi, ɗauke niyyar azumi, Ai qasdu ibtalihi fi nahari Ramadan, yayi nufin bata azumin a yinin Ramadan. Wakaza law rafada niyyata as-sawmi laylan, haka ma da zai dage ko kakkabe niyyar azumin da dare, wastamarra rafidan, ya ci gaba da kakkaɓe niyyarsa a zuciyarsa, laha, ga a wannan daren, hatta tsala alfajru, hal alfajr ya fito yana kakkaɓe da niyya. Kaga kenan bai da azumi ba kenan. Kun gane jama'a? Wa amma in jaddada niyyata sawmi ba'da rafdihi, amma in ya sabunta niyya bayan ya kakkaɓe niyyar qabla alfajr, kafin alfajr ya fito, fala qada'a wala kafara. Yace da dai ya kakkaɓe azumin, niyyar azumin nan ba zai yi shi ba gobe. To amma daga baya ya ce kai na fasa, na yi niyyar azumi jama'a, kafin alfijir ya fito. Nan kan ya ɗau azumi irin na kowa. Yayi fala qabla al-fajr ko fala qada'a wala kafara. In anna as-sawma, idha as-sawmu, domin shi azumi yurtafadu, ana kakkaɓe shi ne fil athna'i, a cikin ana yinsa, ba kafin a yi shi ba. Kafin ka yi shi ka kakkaɓe shi, da ka zo ka dawo da niyyarka, to azumin ka nan. Jama'a, wannan ma ya zauna. Ai sai ya ce waqtil talabbus bihi, wa inda za a yi azumi a kakkaɓe shi sai an yi ramuko da kafara lokacin da kake gwamutsa da azumin da rana. Ni dai kuna ce tsabar ganewa ce ko tsabar rashin ganewa? Akwai ɗaya dai. La ba'dahu, amma banda kafin, wato me waqta talabbus bihi, la ba'dahu, amma banda bayan lokacin talabbus bihi. A gane? La ba'dahu kas-salati, kaman sallah, aw alwudu'i ko walwudu'i, da alwala, wal ghusl, da wanka. An gane ko? Ya ka gama wanka, kace ka kakaba niyya, ka kakaba niyya. Dole wanka sai da niyya ko alwala sai da niyya. To kai ka gama kace ka kakaba niyya, a ai wankan ka na nan, niyyar ka, alwala ka na nan. Kun ji jama'a? Wa amma alhajju wal umratu fala yurtafadani fil athna'i. Su ba ana cikin yin su ba za ka kakkabe su. In kai niyyar su sun makale maka kenan. Ko ka ce ka kakkabe ba ta kakkau ba. Mun ja ne jama'a? Ai in iqadu ba ko in iqadu niyyatihima, matuƙar ka kulla niyyar su, to suna nan tare da kai har sai ka yi tahlil. Sai ya ce au aklan au shirban bi famin amda, ya ce ko ka ci abinci ko ka sha abin sha da baki da gangan. Wa thaniha akalu li khubzin, ya ci biredi, au tamrin, ko dabino. Ka san a garin su waɗannan abubuwa su shahararru ne da kowa in aka yi misali da su zai gane. Yawa, saboda haka ana misali da abin da mutum ya fi sani. Yasa ake ce afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. To da a eriyan kudancin Najeriya ne, wa zai kawo maganar raƙumi? Yawa, to shine. An gane jama'a? Yace kaman biredi, au tamrin, ko dibino, au nahwihi ma, ko waninsu, walau kalla. Karka ce dan dibino ƙwaya ɗaya na ci fa suka ce wai azumi na ya ɓaci. Ƙwaya ɗaya ne fa. Azumi ya karye. Wa thalithuha, na uku, shurbul ma'i ko shurbul lima'in, shan ruwa, aw labanin, ko madara, aw nahwihi ma, ko makamantansu, ka qahwatin walau qalla, kaman qahwa, kofi. Ka san su da qahwa Ba a rabawa, kaman wasu ne da goro. Kun gane jama'a? Na'am. Ina ne? Idan kana kullan minhuma amdan, idza kana kullan minhuma amdan, amma waɗannan duk sai in sun zama da gangan. Wa wasala lil halqi, kuma ko da gangan din ma banda iya baki kana tauna kana azumi ba sai ya tu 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 ya tofar, sai ya je makoshi kafin ya samu matsala, ya haddasar da matsala. Wa aula al ma'ida, idan aka ce in ya je makoshi azumi ya karye, to ina da in ya je uwar hajji, shi yafi. Biwasitatil fami, kuma ya tafi ta hanyar baki. Wa amma mun yi magana ta hanyar hanci ko ido ko kunne. Wa amma in wasala lahuma bi ghairihi kal aini wal udhni wal anfi fa fihi al qada'u faqat kama taqaddama walau kana amda. Amma ka shigar da wani abu da gangan ta hanci ko ta ido ko ta kunne ya je makoshi, za ka rama azumi ɗaya kawai ba kafara. Inda kuskure kuma ba komai. Aw min jima'in aw maniyin qasda, ko kuma ya fidda maniyi ko yi jima'i, jima'in ko ba maniyi kenan, yayi jima'i shi kadai ba maniyi, walau lam yanzil. Aw maniyin, ko ya fidda maniyi ba jima'i, ta hanyar wasa da al'aurarsa ko wasa da iyalinsa ya fidda maniyi ba tare da saduwa ba, to duka ɗaya ne kenan da jima'i. Walau maghibul hashafa, walau maghib alhashafa. Hashafa shine kan azzakari, kan al'aura. Idan mutum ya sa a cikin farji kawai iya wurin, to ya wajabta kafara in ka yi shi da azumi. Sannan ya ɓata sallah, ya ɓata alwala, ya ɓata azumi, ya ɓata hajji, ya katange ma'aura biyu. Wa yuhillu al-mutallaqata thalatha lilladhi talaqaha, ya halatta wacce aka saki saki uku ga wanda ya sake ta. Idan mutum ya auri mata, kaddara ta sa ya sake ta uku, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra, ba za ta halatta gare shi ba daga bayan nan sai ta auri wani miji. In ta hada su, in ya sake ta, in ta yi idda, in sun gana man sake aure. To wanda ya aure ta din can bayan wannan ya sake ta uku, abin da ya hada sai maghibul hashafati. Maghibul hashafatin nan kawai yanzu matar ta halatta ga wancan miji bayan ta yi idda. Kuma duk wanda ya haka haddi ma ya wajaba a kansa, kamar idan muhsini ne a jefe shi, idan kuma ghair muhsan shi kuma za a yi masa bulali. Shine haddi kowane iri kenan, duka biyu sunansu haddi, da na bulala da na jefewa duk sunansu haddi. Wa rabi'uha man jama'a, wanda yayi jima'i, ai min husulihi, daga wato faruwarsa. Wa huwa me jima'i maghibu hashafati balighin, boyan hashfar baligi, wato kan azzakari shine hashafa. Au qadriha, ko gwargwadon sa miqaddara, min maqtu'iha, wato idan a kaddara cewa wani abu ya same shi babu kan ma, babu kan, zai iya faruwa. To sai ya sanya wani abu gwargwadon kamar kan, tunda ba shi ba shi da wannan a farji, to kamar mai kan ne ya sa kan. Allah sa yana shiga kuma baya fita. Fi farji mutiqin, amma a farjin wacce za a iya saduwa da ita, saduwar a ce mata saduwa, banda karamar yarinya. Kubulan aw duburan, ya sadu da ita ta gaba ne ko kuma ya sadu da ita ta dubura.
Ba zai ce ai ba ta gabanta ya sadu da ita ba, saboda haka azumin sa na nan. A'a, ya karya azumi shi ma. Kana al-mutiqu adamiyan aw bahimatan, me wanda ya cancanci a sadu da shi din dan adam ne kenan, ko mace ko namiji. Mai luwaɗi da namiji ta dubura da mai saduwa da matarsa ta dubura, duk sunansu sun karya azumi kuma da kafara. Kun gane jama'a? Aha. Ko kuma bahima, dabba. Kun ga wanda musiba ta kai musiba ta kai ga irin na wasu Turawa ko suna saduwa da dabbobi, haka ake faɗa. To kaga wanda Allah ya tsine masa, ai duk abin da ya ma ba za ka yi mamaki ba. Zai sadu da dabba. Allah ya sauke. To idan aka ce wani mai azumi ma zai iya aikata haka, ai za a samu kenan. To kuma mai azumi waye shi? Musulmi ne. Kaga kenan kowa zai iya lalacewa shi. Allah ya raba mu da lalacewa. Sai ya ce amma kun ga wanda ya sadu da dabba, shi ba shi da haddi a kansa a shari'ar musulunci, sai dai yu'addabu wa yu'addabu. Wa hiya kasa'iril hayawan fi jawazi zabhiha wa akali lahmiha, inji Shehu Khalil. Ita dabbar da mai ɗanyen kai marar addini mai kyau ya sadu da dabba, to ita shi dai ba za a yi masa haddi ba, sai dai ta'adib. Ma'ana haddi shine an riga an san bulala nawa ake yi. To shi kuma ta'adibu, alƙalin musulunci ne zai ce yanzu abin da zan yi masa watakila bulala 100, ko da an ce ba za a kai ta'adibi ya kai haddi ba, amma zai ce zan mare shi sau 10 misali a cikin mutane, ko a ce a ɗaure shi kwana kaza ko shekara kaza ko wata kaza. Alƙalin musulunci an ba shi dama ya yi ta'adibi ga abin da ba shi da haddi ƙarara, sai ya ga menene zai maganin wannan kar ya sake, kuma menene zai hana wani ya aikata. Alƙalin musulunci an ba shi wannan dama, an ce ba ta'adib, ana ce ta'azir. Kun gane ko? Sannan ita dabbar da aka sadu da ita din kaman sauran dabbobi ne wurin a iya yanka ta, a iya cin namanta. Kar a ce tunda mai ɗanyen kai ya sadu da ita to ba za a ci ba, ba za a yanka ba. A'a, wannan bai hana ba. Shehu Khalil. Zakaran kana aw untha, hayyan aw maitan ko maitatan. Sannan namiji ne ko mace, sannan ya sadu da mai rai ko macece ko macacciya. Shi ma mai luwaɗin ko namiji, mai saduwa da namijin kenan, ko namijin da rai ko macece, duk dai ɗanyen kansa ya jawo masa. Wata jibul kafaratu aidan ala al-mughibi fihi idza kana baligan mukhtaran la ghayru, la ghayru. Kafara tana wajaba akan wanda ya ɓoye, alal mughibi, wanda ya ɓoye ya sanya azzakarinsa fihi idza kana baligan mukhtaran, sai in baligi ne kuma wanda yayi da son sa, ba tilasta shi akai ba, man da yaro ƙarami. Ina ji jama'a, wanda shari'a ba ta hau kansa ba, ba za ta yi kafara ba kuma. Wa amma idza kana mukrahan, amma idan tilasta mutum aka yi aka ce sai ya sadu da mata da rana da azumi, in bai yi ba kuwa za a yi masa kaza, aka tsoratar da shi, ya ga kuma da gaske ake. Fa kafaratuhu ala man akrahahu, kafararsa tana kan wanda ya tilasta shi. Wa yakunu malzuman bil qada'i faqat, kuma shi abin lizimtawa ramuko ne kawai. Kafara kuma wancan yayi masa dame da ciyarwa. Kun gane jama'a? Da ciyarwa. Khamisuha, na biyar ɗinsu, min husulil maniyyi qasdan bi ghairi jima'in, Ya sadar da mani ko ya fitar da mani da gangan da niyya, ai at-tasabbubu fi khurujihi bi shay'in min muqaddimatil jima'i, yayi sanadin fitar maniyi da gangan dan yayi muqaddimatul jima'i, walau bi nawrin fal qada'u faqat. Na'am, aw fikrin, ko dai da kallo, ko ba haka ba, da kallo au tunani mustadimaini, ya dawwamar, banda wanda bai dawwamar ba, ya dinga tunanin iyalinsa, ya dinga, ya dinga, ya dinga har yayi mani, ko kuma ya dinga kallanta, ya dinga kallanta har yayi mani, ya di mustadimaini. Dawwamarwa ɗin nan shine muskilar. Amma da haka kawai da ka kalle ta na yau da kullum sai abin ya zo masa, to da babu kafara. Yayi wata qaddama anna khurujahu bi mujarrad nadhrin, yawa fitarsa mani da zarar kallo kawai, au fikirin ko tunani, la yafsudu sawma, baya bata azumi. Wa kaza khurujuhu, fitarsa kaman mutumin ne da yayi mafarki yayi sadu da iyali da rana, wannan ba komai a kansa. To haka kawai ya kalli matarsa ba wani dalili na irin kallon yau da kullum, sai mani ya zo masa, kaga wannan ba shi ya kira shi ba. Amma fa a faɗi gaskiya, ko ba haka ban mutum ya zo tambaya ta faɗi gaskiya. In ya dawwama kallo, in ya dawwama kallo ya faɗa, yawa, kare ce a ba haka aka yi ba. Yawa, wa kaza khurujuhu min ghairi ladhatin mu'tadatin aw bi sababi ihtilamin naharan. Mani kawai ya fita ba don jin daɗi ba, duka aka yi masa da bulala har mani ya fita. Wani ya taɓa yi min tambaya, ya hau jirgin sama irin lu ɗin nan, a cikin tafiya wani lokaci sai kai an yi, ya ce sai mani ya fita gare shi. Ya ce wannan ba komai. In gane jama'a? To haka ya ce maka wanda ya mafarki da rana shi ma hukuncinsu ɗaya. Ban ji ba, to ai bai faɗa ba. A'a, ba wanka wa ce maka? To wahaya ala takhyiri imma adda 60 miskinan likullin mudda. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allah taimake mu.
Bayan da aka mana dangane da wanda ya ga watan Ramadan sai kuma ba gane shi da sama
Wajiban, wajiban.
Kuma ya ga wata na Shawwal kuma ba gane shi da sama, sai ya ajiye kuma ya cika.
Ya ba ce ba gashe da sau fa. Ya ga watan Shawwal sai gane, sai ce wai ai dama Ramadana ake yi wa azumi, tunda kaga Shawwal to Ramadana ya kare. Shi kuwa rana bata faɗi ba. Ka gane, ya manta cewa faɗuwar rana shine kaiwa azumi.
A ina bayanin mana.
Amma ka gane wannan din da na faɗa? To mu je, to mu je.
Ya ga watan Shawwal.
Na'am.
Sai ya kawo labarin cewa ya ga wata.
Wa ya ce maka hakan? Anan ba faɗa haka ba. Yanda ka faɗan nan ba faɗa haka ba. To ya ƙarasa.
Ya ga watan Ramadan ba gane shi da sama, zai ɗauki azumi dole bayan ya kai. Sai kuma ya ga watan Shawwal a 29.
Ba wanda ya faɗi kwanan. A littafin ba faɗi kwanan ba. A ai watakila ta sa ya gane.
Dama shi ya ga Shawwal kuma
Ba a ce ranar kaza ga wata ba ne. An ce kawai ya ga Shawwal.
Sai ya ajiye azumi wani sai cika tunda ba shi da sama.
Eh?
A nan kamar
Misali, adali mutum shi kadai ya gani, ai ka gani tunda adali ne, sai tsammanin cewa tunda ba a samu adali na biyu da
Ai a ɗauka ba zai sha ba, a ajiyewa kai. Amma a ɗauka dole ya ɗauka shi, amma wurin ajiyewa ba zai amfani da lissafinsa ba, don shi kaɗai ne, nan haɗari ne ya je ya sha azumi. Amma wurin ɗauka ba matsala, in ka gani kai kaɗai ko ba a karɓi shaidar ka ba, dole ka yi azumi. Amma wurin ajiyewa to dole ne ka jira mutane, karka ce ka gani kaman wancan ka sha ruwa, karka yi ba a yi. In ka sha kuma ka sha ka fara. Ka gane? Amin. Kuma ka nemi Siraju Saliki. Ina wani mai tambayar? Alhamdulillah.